Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Tabai. Hankalin Baffa ya kwanta sosai. Cikin sati 2 ya samu biyan buƙatar duk abin da ya saka a gaba. Bakuncin Alhaji Madu, mahaifin Basma, ya samu. Bayan sun gaisa yake sanar masa yana so ne za su shiga Kano domin gaishe da abokinsu, shi da Bukarti mahaifin Kausar. Shine ya zo domin samun cikakken kwatance. Dariya Baffa ya, su matan naku me yasa ba su baku ba? Rabu da waɗannan, dama daga ƙofar gida aka ɗauke su aka kai, sannan aka ɗauko su aka dawo da su, me suka sani? Haka kawai su tura mu inda sai an nemo mu. Girgiza kai Baffa yayi, haka ne kuma. Nan ya bashi kwatance tare da lambar wayar malam, saboda ko ya basu ta wanda za su je wajen nasa, shi ma ba komai ya sani ba. Sun jima suna hira, sannan Alhaji Madu ya tafi, shi kuma Baffa ya ci gaba da sabgoginsa. A gidan su Ashraf kuwa, wayya na ga kana shiri kamar yau ne ɗaurin auren. Tsayawa yayi da saurin da yake, ya kama kanta ya jijjiga. Wai me yasa ba kya gani ke shiru ne, Hajiya Ashfa? Dariya ta yi, na tambaye ka, ka tambaye ni, kamar mutum da mutum. Zaro ido yayi, au tsakanin mu mutum da mutum ba a tambayoyi su goge juna kenan. Kai ta ɗaga, i amsa ta zaka bani, sannan sai kai ma ka tambaye ni. Kansa ya dafe, masallacin Juma'a zan je, abban su Salman ne ya ce duk mu je masallacin. Aikace wata kitimarmarar za a sake kullawa, to Allah ya ji da mu alkhairi. Lankwashin ta yayi, su ne za su kulla kitimarmar iyayen namu. Yi mana yaya, ai wasu sun fi ganewa ai masa kutse, ba sa gane shawara ko bi a hankali. Naji, matsa mini, sauri nake, Mansur na ce ya biyo ta nan. Matsawar ta yi, na matsa, a dawo lafiya. Mu ma yanzun nan shiryawa za mu yi mu nufi gidan su Azima mu ci gaba da sharholiya, tunda kai tsoro kake ji. Gaskiya yaya kai rago ne. Rago dai ba rago ba, zan fa doke ki Ashfa. Dariya ta saka tana ficewa a ɗakin. A dawo lafiya yaya rago. Ta fito a ɗakin ta shige ƙofar falon Momi. Kai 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 kai, daina binta da gudu, sai ta saka ka ka faɗi ka jawo mana masifa. Yayin Momi ta faɗa tana riƙo rigarsa. Dariya yayi, mama yarinyar ta raina ni wallahi, rabu da ita. Kai fa ango ne, sheɗan nan na kan hanya yana dokan ka, ka yi wani abu a saɓani ya taya ka faɗuwa a dinga aijiyan nan yayi tsautsayi. Dariya yayi, na bar ta mama, ya faɗa yana wucewa. Zo nan Ashfa. Gani mama. Kin san Allah in biki ƙyale Ashraf ba ina sawa a ɗaura miki auren kema. Saurin riƙo hannunta ta yi, sorry sorry mama na, ni kaɗai ki rufa wa rayuwa ta asiri, kina magana Momi za ta lamunce, ni kuma ban shirya ba, Allah na rabu da shi. Dariya ta yi, to wuce na gani, kin maishe da Ashraf kamar kakanki. Allah mama, daɗi nake ji in na ga ina tsokanarsa, ban san ƙila da mun fa haka yawa da ban masa ba. Kanta ta dafa, mu ma haka muka kasance da abban su Husna, saboda mu ma da ɗaya muka fi ku. Sunkuyar da kai ta, mama Allah ya muku tsawon rai mai amfani mu rayu da ku, domin rashin dangi masifa ne. Naji naji, je ki ke ma halin abban Husna zaki koma ko? Dariya ta tana barin wajen, ita ma ta wuce tana girgiza kai. Wani lokacin yawa yana da amfani, wani lokacin gara ku kasance kaɗan, kusan ku kaɗan ɗin ne akan ku zama taron tsintsiya babu shara. Ashfa. Gidan Abba. Abba, kayan nan sun maka kyau, ina zaka je? Ni ma zan je. Murmushi Abba yayi yana kallon Hamza da ya zo ya tsare shi kamar mai karɓar bashi. To yanzu Hamza, wane kaya zaka saka? Ba fa a kawo ɗinkin da yayan naku ya kai maka ba. Cikin zumuɗi ya ce, Abba an kawo jiya, in je in saka? I maza saka, masallaci za mu je kuma za mu haɗu har da gwamna. Kafin ya kai zancen Hamza ya watsar da waya da earpiece ɗin kunnensa akan kujera ya zuba da gudu saman bene. Saura kaɗan ya yi gaba da Momi ta matsa. Kai mai hankali, ina za ka kake ƙoƙarin bige na kan hanya? Momi, Abba zan bi. Girgiza kai ta yi, a dawo lafiya, ta faɗa tana saukowa. Abban Farisa, ka kira ta kuwa? Kaɗa kai yayi, i direba zai kawo ta anjima, ki kwantar da hankalinki. Murmushi ta yi tana nufar bayan ƙofar bene. A kwance hankali na yake, kawai so nake na ji ba ni kaɗai bace a gida. To hakan yayi, sai mun dawo. A dawo lafiya, ta faɗa tana ƙarasa wucewa. Jira kaɗan yayi sai Hamza ya sauko. Cike da mamaki Abba yake kallon sa, sai ya ga kayan ma sun mayar da shi wani saurayi. Masha Allah Hamza, kayi kyau. Nagode Abba, sai ma na yi aski. Eh ya kamata ka sai ka ƙara komawa bahaushen.
Ka. Dariya ya ɗauki wayarsa ya biyo bayan Abba da yake ƙoƙarin fita. Suna fitowa mota na shigowa, kallon motar ya san motar Mansur ne kawai mai ita. Da sauri direba ya fito yana tahowa inda ya ga babban mutum tsaye. Sai da ya ƙarasa ya sunkuya yana gaisar da shi. "Ranka ya daɗe, Alhaji Mansur ne ya ce in zo in ɗauke ka." Murmushi Abba ya masa. "To masha Allah, mu je inda motar take." Suka ƙarasa suka shiga. Bayan sun fito a gidan, Abba ya ga motar hukuma ɗaya a gaba ɗaya a baya, sannan ga irin wadda suke ciki da wasu ƙwama-ƙwaman mutane a ciki. Tsayawa direba yayi, wani mai suit da ya haɗe fuska ya shiga gaba bayan ya sara wa ɓangaren da Abba yake. Kaɗa kai kawai Abba yayi, banda abin Mansur, ni da ba a can nake ba, me zan yi da tsaro haka? Direba da ke ji ne ya ce, "Ranka ya daɗe, tsaron naka yana da amfani ai, tunda baka san su waye a nan ɗin ba, kuma baka san da wa zaka haɗu ba, duk da Allah ne mai tsarewa." "Haka ne kam," Abba ya faɗa yayin da motocin suka fara tafiya. Ɓangaren da mama za ta zauna ne Momi ta shiga da kanta ta ƙara gyarawa. Bayan ta sa masu aiki sun gyara, sannan ta fito ta ƙara dudduba ko ina har kicin da store. Ta fito ta kulle ta koma sama. "Hamzat, mamanku anjima za ta iso fa." Saurin tashi ta daga kwance tana rawa. Dariya Momi ta yi, "Allah ya shirye ki." "Amin Momi." Girgiza kai kawai ta wuce ta barta. Ita kuma murna take idan mama ta zo za ta ci abinci mai daɗi, don wannan abincin da ake yi baya gamsar da ita. Sanadiyar zuwan gwamna wannan masallaci ya saka masallaci ya ɗauki ɗan adam kala daban-daban. Ko da aka yi fakin a wajen adana motoci, direba da waɗannan matakan tsaron ne suka rako Abba har cikin masallaci, wanda manyan mutane ne fal a cikinsa. Kallon su aka shiga yi ana tunanin wane ne wannan, har inda Alhaji Mansur El Hadid yake aka dangana da shi, sannan suka dawo baya suka dogare. Sanadiyar sanin matsayin shiga masallaci ranar Juma'a, ba a son magana in ba sallah aka idar ba, yasa kowa ya ja baki yayi shiru ana sauraron kuɗuba. Waɗanda suka san shi a mujalla kuma suna mamakin ganin su a nan, shi da yake Kwara me ya kawo shi nan? Basu tsinke ba sai da aka idar da sallah ana gaggaisawa da shi suka je na tsinka Hausa. Sannan ya kira Hamza da ya maƙale tsakanin Mansur da Salman, sai kallon Ashraf yake, ya rasa inda ya san shi, amma tabbas ya taɓa ganin sa, in ba a Paris ba to a Canada. Kusa da Abba ya zo yana gani, "Ga iyayenka nan, ka gaishe su, yaro mai tarbiyya." Haka ya bi su ɗaya bayan ɗaya yana gaishe su suna amsawa. Alhaji Attahiru ne ya riƙo shi. "Gaskiya Alhaji, ka bani wannan, ina son shi." Dariya Abba ya ce, "Na san Kubura bata da matsala, amma ban sani ba ko Khadija za ta baka." Kallon juna aka yi, mai girma gwamna ya ce, "Ya kai shiru? Shi nasa matan masu suna ɗaya ne?" Dariya mataimakin gwamna ya, "Lalle ka ji fa, wannan ai sai a gidan manya." Haka suka yi ta tattaunawa wajen mintuna 20 sannan masallaci ya ragu. Baƙi ne su shida cikin shiga ta alfarma. Mansur da Salman da Ashraf suka shigo da su har inda iyayensu suke. Su kansu iyayen Umar sun girgiza da ganin manya da suka yi. Sarki ne kawai babu, ya je umara, amma har wazirinsa da hakimi duk suna wajen. Zaro ido kawai dai ake yi, babu wanda ya san me yasa gwamna ya haɗa wannan jama'ar. Waya Abba ya ɗaga sannan ya kuma cewa su zo masa da baƙi a waje. Kuma zuwa suka yi, sai ga su da wasu baƙi su ma manyan mutane. Bayan an ba su wuri sun zazzauna an gaisa ne mai girma gwamna ya yi magana da kansa yana duban Imam Asidik. "Malam, ga shaida nan ta jinin ‘ya'yana mata, su maza su kawo nasu mazan," ya faɗa yana nuna waɗannan baƙi. Kusan a tare suka miƙo, wadda Imam ya fara karɓa suka ce, "Mu ne waliyan Zainab, ga sadaki ₦800,000, ga takardar gwajin jininsa. Mun ba da wannan sadaki ne da ƙaranci saboda albarka muke nema ba ƙyale-ƙyale ba, kar wasu su yi duba da matsayin yarinyar su yi wa sadakinta dariya." Murmushi Imam ya yi kafin ya yi magana. Ambasada ya amshi sadakin ya cire rafa uku ya mayar musu. Sun daɗe ba su yi dariya ba. Auren ma da sadakin mai yawa da mara yawa, ai sai Allah ya nufa zai zama kwanciyar hankali da nutsuwa a wurin kowa da kowa, daga iyaye har su masu zaman auren. Murmushi kawai kowa ke yi don hakan ya burge kowa. Suka sake dawo da shi. Alhaji Mansur Alhaji ya ce a'a, sun riga sun yanke hukunci. Ganin haka ya sa ɗaya ɓangaren ma suka bayar da yadda waɗannan suka bayar, suka ce su ne waliyan Abubakar Siddiq wanda suke nema masa Auren Hajara. A yi afuwa, mahaifinsa ya samu kiran gaggawa ne a yau da asuba daga mahaifiyarsa, shi yasa babu shi a cikinsu. Karɓa Imam yayi yana bismillah ya buɗe takardu. Masha Allah, komai yayi, jininsu ya bambanta dukkansu. Cikin kiran sunan Allah da kyawawan niyya aka fara ɗaura auren Zainab da Umar, sannan Hajara da Sadiq. Addu'o'i manya-manya aka yi wa wannan auren, sannan aka bi shi da fatan alkhairi daga bakin malamai da manyan mutane. Kallon kallo kawai ake yi a tsakanin su Salman, don ko shi Salman ɗin bai bawa ransa tabbacin ga abin da Abban zai yi ba, da ya ce kowa ya zo wannan masallaci sallah. Dariya Hanif da ya matso gare su yanzu yayi, ya dai kuke zazzara ido? Ashraf ne ya ce, wai dama Abba aurar da su Zainab zai yi? I mana, ai hakan shine daidai. Kun ga duk mai shirin kawo matsala sai ya haɗiye kayarsa. Girgiza kai duka suka yi, haka ne kuma suka ci. Hanif Abba ya kira ya zo ya durƙusa, kwashe kuɗin auren 'yan uwanka ka je ka sanar a gida. To ya ce yana kwashewa kuwa, sai da ya yi wa aljihunsa dam sannan ya ɗebi goro guda biyu ya miƙe, a ransa ya ayyana yau akwai rashin mutunci. Gidan gwamna kuwa suna nan kamar yadda mai gidan ya buƙata, sai kaiwa da komowa ake yi ana shirya abinci na gani na faɗa, kuma Hajja ce akan komai ba tare da an samu ko musayar sannu ba tsakaninta da Hajiya Maimuna, duk da tana kallon duk abin da ake. Ba yadda Zainab bata yi ba ta fito ta shigo cikin mutane, amma ta kankane ko ina. Da zarar ta fito sai ta ce mata in bata koma ba sai ta mata baki, me za ta yi a wurin jama'ar maƙiyiyarta? Da yake Zainab wani lokacin akwai hankali, haka ta haƙura ta zauna a ɗaki ita ɗaya, sai wayarta wadda ta zame mata hoto, domin ko ɗan chat ta kasa yi. Salma take son gani, abin ya faskara, haka ta yi shiru tana ta tunanin tata kalar uwar. Hajja, dan Allah ki zo ki fito da Anti Zainab. Momi ta hana ta fitowa, kin ga sai leƙe take. Hajar bare da mintuna 50 za ki ga ta fito da kanta. Bana son yin rigima da ita, kin ga akwai baƙi. Hajja, su Umman ne baƙi, sun fa san halinta. Duk da haka je ki dai. Wucewa ta tana buga ƙafa. Dariya Hajjan ta tana sake duban saƙon wayarta na bidiyo da Salman ya turo mata. Da gaske ya tabbata ya ɗaura wa Zainab da Hajar aure. Masha Allah ta faɗa a fili. Zainab, Zainab, mene kake mata irin wannan kira? Momi ta katse shi. Au Momi, ai dama ke ce farkon gani kafin ita, ya faɗa yana ƙarasawa inda take. Hannunsa ya buɗe yana kamo hannunta ya ɗora mata goro muƙeƙe fari ƙal. Momi, wannan goron auren Zainab ne, wannan na Hajar. Ya ƙara ɗora mata wani akan ɗayan, sannan ya haɗe mata hannu ya juya zuwa ɗakin Zainab. Bosta momin ta yi kamar wadda ta suma, tunaninta da duk wani motsi da ɗan adam ke yi nata sun tsaya. Yana shiga ɗakin ta miƙe. Hanif, lafiya? Me kika gani? Zama ta koma ta yi tana dafe saitin zuciyarta. Wani abu ya faru ko? Zuciyata ce take bugun da bata saba yi mini shi ba. Murmushi ya matsa kusa da ita. Hannu ya sa aljihu ya shiga zaro kuɗi yana ɗora mata su akan cinyarta har sai da ya ɗora mata adadin nata. Ga sadakin ki nan, an ɗaura miki aure da Umar. Zuru Zainab ta tana kallon sa kamar wadda ta fita a hayyacinta. Dalla ma Zainab mari da aka yi, aka saka hannu aka yi watsi da kuɗin. Kan cinyar ta ya saka su firgida. Niyyar faɗuwa da Zainab ta yi ne ya sa Hanif taro ta, don ko bai kalli waye yayi wannan dukan ba ya san mutum ɗaya ne zai yi hakan. Fashewa da kuka Zainab ta ta rungume Hanif, dukkansu sun kasa magana. Ita ma momin wani abu ne ya kama mata wuya, ta kasa furta uffam, sai baƙi da take tana fitar da wani numfashi sama-sama. Anti Farida, Anti Farida, dan Allah zo mu je ki shigar wa Anti Zainab faɗa. Hajja ta ƙi. Farida ce da ke kwance ta tsinkayi muryar Salma tana magana tare da turo ƙofar. Tashi Faridan ta yi da sauri, me ya same ta? Kin ga an ɗaura mata aure ne kuma momi ba ta son mijin. Allah za ta neman kashe ta ma. Cikin sauri ta yayuɓi mayafi suka je waje tare. Gaba Salma ta shiga har falon momin. Anti taho, ina jin suna ciki. Hanif sake ta kawai, momi take faɗa, amma yayi buris da ita yana rungume da ita tana kuka. Wawuyar abin duka ta nema, ta kuwa samu wani abu na awat ta ɗaga za ta buga mata. Aka hankaɗe su suka yi gefe. Aka samu wanda ya hankaɗe ɗin. Ihu Salma ta yi, Anti Farida, kafin ta gama ihun Farida ta faɗi a ƙasa ta suma, kuma take jini ya wanke mata fuska dan a goshinta duka ya sauka. Amma da ya samu Zainab to a kanta kuma sai dai a yi ɗaya, ko ta kashe ta ko ta haukata ta. Cikin sauri Hanif ya saki Zainab yana dafe kansa. Inna lillahi wa inna.
Ilaihi raji'un. Bai saurari kowa ba, ya sunkuya ya ɗauke ta ya nufo falo. Zainab da Salma suka biyo shi suna kuka. Ba fita yi da ita ba, ɓangaren ta ya nufa ya kai ta kan kujera ya kwantar da ita yana, "Salma, ku kawo ruwa da sauri." Ruwan ta taho kawowa, Zainab kuma ta ciro ɗan kwalin kanta tana kuka ta fara goge jini da yayi yawa. "Me yasa zaki haka Farida? Ki bar mu kawai, tunda ita ta haife mu ta kashe mu, ai kanta ta yi wa." Girgiza kai kawai Hanif ke yi. "Zainab, me za mu ce wa Salman dan Allah?" Kukan ta ƙara wa sauti. "Mun shiga uku." Salma ce ta kawo ruwan, da sauri ya karɓa ya yayyafa mata. Numfashi ta kawo, amma danƙon jinin ya hana idanun buɗewa. Jin suna kuka suna sun shiga uku yasa ta ɗago musu hannu. "Ku daina kuka mana, ku fa ƴan uwana ne. Ko me zai same ni, shi ma Salman ɗin in dai akan ku ne zai yarda ya same shi. Ku daina kukan nan, ku raka ni na wanke fuskata. Ba fa wani ciwo ba ne mai yawa, kawai dai jini shi haka yake in rana ta take, kuma kun ga yau Juma'a, rana da zafi." Shiru duk suka yi suna sauraron ta har ta gama magana. Kama ta suka raka ta ban ɗaki ta wanke fuskar, sai ciwon ɗan mutsil. Kusan dariya suka yi da suka kalle ta a madubi. Ita ma kuwa dariyar ta saka. "Kun ga ɗan ciwon ko? To da wani yana waje da yanzu an fara ɗauki ba daɗi akan abin da bai kai ya kawo ba. Saboda haka mu bar abin nan iya mu. Ke Salma, kar ki faɗa wa Hajja fa." Kai ta ɗaga. "To anti, mun gode sosai." Har ta yi kawai Zainab ta matso ta kama hannunta. "Na gode da taimako, ‘yar uwa. Dan Allah ki yi haƙuri, na san ba lalle a rayuwarki kin taɓa jin ciwo irin haka ba, amma sai gashi a sanadina kin ji shi. Please ki yafe mini." Farida ma ɗora hannunta ta yi akan nata tana girgiza kai. "Ba komai ‘yar uwa, yanzu ba gashi ba kina tsaye, inda an same ki me za mu ce wa angon? Yanzu kuwa wutsul wutsul kawai za mu ci gaba da yi har Allah ya kawo fitarki a gidan. Momi kuwa da kanta za ta nemo ki. Ni na faɗa miki wannan insha Allahu." Murmushi ta yi, "Ina fatan hakan, amma har da Hajar aka ɗaura wa auren, yanzu ban san me zai faru da ita ba." Kaɗa kai ta yi, "Ba abin da zai samu Hajar, tana wajen Hajja." Ai taɓa ƙofar da aka yi ne yasa suka fito a ɗakin. Hanif da yake ta zagaye a falo ne ya kalle su. Rufe ido yana jin sanyi a ransa ganin ba abin da ya samu fuskar, sannan bata kumbura, ciwon ma ɗan ƙarami. Buɗe baki zai yi magana amma Farida ta hana shi. "Haba babban yaya, kar fa ka rako." Girgiza kai, "Ba haka ba ne Farida, inda a ce da maza za a yi wannan rigimar da tuni na kashe ta, amma fa da uwarmu ne dole na damu. Ka kwantar da hankalinka, iyaye mata wasu haka suke, amma duk wannan zafin wata rana za ta sauke shi, za ku ci na faɗa muku haka." Murmushi yayi, "Allah ya sa. Sannu kin ji." "Ba komai yayanmu, ka je ka ga Hajar ita ma." To, ya ci yana fita a ɗakin. Suka koma kan kujera su uku suka zauna. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu ni fata na ki zama.